Littafin aƙida wanda yau 11 ga watan Safar, wata na biyu, hijira 1446. Ina ga muna cikin littafin mu na mata mai yanzu ko a kasu shubuhat ne muke cikin shi. Nan malam sun ba da uzurin cewa akwai wata ɗan larura da ta sa suka je likita, amma tana yiwuwa za su zo daga baya insha Allah. Sun kira ni tun kusan 8:30, ni kuma lokacin mun fara karatu makaranta, shi yasa aka ɗan samu tsaiko da jinkiri. Ina ne za mu tashi? Ha?
قالوا فهذا يدل على أن الاستغاثة بغير الله ليست شركا. والجواب
نعم. قالوا فلو كانت الاستغاثة بجبريل شركا لم يعرضها على إبراهيم. Kuma suka ce inda neman agaji ga mala'ika Jibril shirka ne, da Annabi Ibrahim bai bijiro da shi ba. Wai abin da suke nihi da wannan shubuhai shine cewa Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, ai mala'ika Jibril ya gilmo mashi, ya ce mashi ko kana buƙatar agaji in agaza ma, ko kana buƙatar, ya ce bai buƙatar taimakon shi, na Allah yake buƙata ko. To shine suka ce inda neman agaji ga wani shirka ne, to da shi Jibril bai yiwa ya zo ya ce ma Annabi Ibrahim ya in agaje ka, tunda kamar ya sanya shi kenan yayi abin da shirka ne ko. Fal jawabu, to abin da ke amsa akan wannan shubha, anna hadha min jinsi shubhatil ula. Wannan ita ma tana daga cikin kalar shubha ta farko. Fa inna Jibril arada alaihi an yanfa'ahu bi amrin yaqdiru alaihi. Lalle mala'ika Jibril ya bujiro mai ne ya amfane shi da wani al'amari wanda yake da iko akan shi. A ba nan ba ne?
ولهم شبهة أخرى.
Eh.
Nan sama ne.
Eh, ai littafin ba iri ɗaya ba ne.
291 nan sama.
91.
قالوا فهذا يدل على أن الاستغاثة
Eh, wa kullu hadha ko? Kenan ga daji muka tsaya ba.
Shi aka yi da nan da walahum shubhatun ukhra.
Kenan ana zancen cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufaci ya yakaci Banul Mustaliq lokacin da wani mutum ya ba shi labarin cewa sun ƙi ba da zakka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗarmi niyyar zai yakace su, sai Allah ya sabkar mai da cewa a bincika labarin nan. Aka bincika aka gano ƙarya ce ya shirga, sai ya kame bai yakace su ba. Kenan wannan dalili ne akan cewa ƙin aikata wani abu na musulunci yana iya zama sanadiyar kafircin mutum. Wa kullu hadha yadullu ala anna murada nabi sallallahu alaihi wasallam fil ahadith allati ihtajju biha ma dhakarna. Dukkanin waɗannan ayoyin da ya karanto da waɗannan hujjojin da suka gabata yana nuni akan cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nihi da hadisan da wato suka kafa hujja da su shine abin da muka ambata. Manzon Allah da ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa ba yana nihin ba ne mutum ya faɗi la ilaha illallah bai ƙara zama kafiri. A yana iya kafircewa dalilin kudiri ko dalilin aiki ko dalilin hurici. Kana haka ma sauran hadisai waɗanda suka yi bayanin cewa aka taltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, ai kansu ne ya ba da amsa. Walahum shubhatun ukhra, ya ce kuma mushrikai suna da wata shubha ta daban. Wa huwa ma zakarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna an-nasa yawm al-qiyamah yastaghithuna bi Adam thumma bi Nuh thumma bi Ibrahim thumma bi Musa thumma bi Isa. Shubhan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa ranar alkiyama mutane za su nemi agajin annabi Adam, sannan annabi Nuhu, sannan Ibrahim, sannan Musa, sannan Isa. Fa kulluhum ya'tadhiruna hatta yantahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninsu za su ba da hamzari har sai sun isa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu fa hadha yadullu ala anna al-istighathata bi ghayri Allah laysat shirkan. Suka ce wannan ma dalili ne akan cewa neman agaji ga wani wanda ba Allah ba ba shirka ba ne. Inda shirka ne ya za alkiyama dora neman agajin wa'annan annaba. Wal jawab amsa an naqula subhana man taba ala qulubi a'da'i. Yace amsa shine mu ce tsarki ya tabbata ga wanda ya shahe zukatan makiyan shi. Fa inna al-istighasata bil makhluq, Lalle neman agaji ga halitta fi ma yaqdiru alaihi, a cikin abin da halittan yake iyawa, la nunkiruha, mu ba mu inkarin wannan. Kowa yarda cewa abin da bawa ko wani daga cikin bayi zai iyawa ka nemi agajin shi, wannan ba haramun ba ne. Fastaghasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi fawkazahu Musa, kama qala Allah ta'ala fi qissati Musa, ko ga ranan ma na mai gaugawa, fastaghasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi, sai wanda yake daga cikin jama'ar shi ya nemi agajin shi akan wanda yake cikin makiyan shi, ina wanda yake cikin Isra'ilawa ya nemi agajin Annabi Musa akan wani bakibɗi wanda yake cikin kibdawa, sai kimbiɗe bakibɗi. Fa wakazahu Musa fa qada alai. Wa kama yastaghithu al-insanu bi ashabihi fil harbi aw ghayrihi fi ashiya'a yaqdiru alaiha al-makhluq. Kuma kamar yanda wato mutum yake neman agaji na abokan shi wajen yaƙi ko wani shi cikin wasu abubuwa waɗanda halitta tana iyawa. In ya ga an kewaye shi misali ya ce wa na ku zo ku agaje ni, yanzu ya yi shirka kenan? Babu wanda zai cewa ya yi shirka a duniyar nan, domin abin da suke iyawa ne ya kira su. Wa nahnu ankarna istighathatal ibada allati yaf'alunaha inda quburil awliya. Mu mun yi musu ne na neman agaji wanda yake na ibada wanda suke aikatawa a wajen kaburburan waliyai, aw fi ghaibatihim fil ashiya'i allati la yaqdiru alaiha illa Allah, ko kuma lokacin da waliyan ba su nan suna neman agajinsu a cikin wasu abubuwa wanda babu wanda yake da iko a kansu sai Allah. Idan sabata zalik, idan wannan ya tabbata, fastighathatuhum bil anbiya yawm al qiyama yuriduna minhum an yaɗu Allah, kenan neman agajin da mutane za su yi da annabawa ranar alkiyama suna nihin su roƙa masu Allah an yi hasiban nas, Allah yi wa mutane hisabi hatta su tariha ahlul janna min karabil mawqif, har ɗan aljanna su huta daga tsananin wato tsayuwa. Wa hadha ja'izun fid dunya wal akhirah, wannan ya halatta a duniya ya halatta a lahira. Wa zalika an na'tiya inda rajulun salih, shi wannan wanda ya halatta neman agajin shine mu zo ma wani mutum mutumin kirki hayyin wanda yake mai rai, yujali suka gashi yana zama tare da kai, wa yasma'u kalamaka, kuma gashi zai ji maganarka. Fa taqulu lahu, sai ka ce mashi ud'u Allah li, ka roƙa mana Allah, ina da matsala kaza. Wannan babu wanda ya musanci. Kama kana ashabu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yas'alunahu dhalika fi hayati, kamar yanda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna roƙon shi yayi masu haka a rayuwar shi. Wa amma ba'da mauti, amma bayan mutuwan shi, fa hasha wa kalla annahum sa'aluhu dhalika inda qabri, ba a taɓa samu ba ko da ɗai sun roƙe shi haka a wajen kabarin shi. Bal an kara salafu salihu alaman qasada du'a Allah inda kabri, magabata na ƙwarai ma sun yi inkari akan mutumin da zai wato nuha zai nihi roƙon Allah a wajen kabarin annabi. Kaga ba annabin ya roƙa ba ko? Roƙon Allah, amma sai ka je kabarin annabi sannan ka ce za ka yi roƙon. Sun yi inkarin haka, to ina ga ka roƙe shi shi da karan kanshi. Fa kaifa bi du'a'ihi nafsihi, to ina ga ka roƙe shi shi da kanshi. Yace wala hum shubhatun ukhra, kuma suna da wata shubha ta daban. Wa hiya qissatu Ibrahima lamma ulqiya fi nar, shine kissar Annabi Ibrahim a lokacin da aka jefar da shi a wuta. I'tarada lahu Jibril fil hawa, mala'ika Jibril ya gitto mashi a cikin iska. Fa qala lahu, sai ce mai alaka haja, kana da buƙata. Ka gana a cikin iska kenan kamin ya isa zuwa ga wutar ko an tulla shi yana tafiya daidai lokacin nan kamin yi da isa, ce kana da buƙata. Faƙala Ibrahim amma ilaika fala, Annabi Ibrahim ya ce amma dai buƙata zuwa gare ka bani da ita. Qalu, sai suka ce falau kanat al-istighathatu bi Jibril shirkan, da a ce neman agaji da mala'ika Jibril shirka ne, lam ya'ridha ala Ibrahim, da ba zai bujiro da abun ba ga Annabi Ibrahim shi da kanshi. Fal jawabu, to abin da ke amsa, anna hadha min jinsi shubhatul ula, ya ce wannan irin kalan shubha farko ce, kenan neman agaji ne ga wato halitta cikin abin da shi halitta yana iyawa. Fa inna Jibrila arada alaihi an yanfa'ahu, lalle Jibril ya bujiro mai ne ya amfane shi bi amrin yaqdiru alaihi, da lamari wanda shi yana da ikon yi. Fa innahu kama qala Allah ta'ala fi shi ha Jibril kamar yadda Allah ya faɗi ne kan shi, allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ne ya karantar da shi. Haƙƙin nan mala'ika Jibril yana tsananin ƙarfi, ƙarfin shi ya kai da zai iya tattara wuta har da ƙasar da take ƙasan wutar, ya tattaro su duka gaba ɗaya maida su wani wuri.
Yarbar da su. Ba haka yana da ƙarfin da lokacin da yake yana da buƙata, in ya buƙata zai iya agaza mu. Kenan ya nemi ya agaza mai ne cikin abin da yana da iko akan ya agaza. Falau adina Allahu lahu, da a ce Allah ya ma mala'ika Jibril izini an ya akhudha nara Ibrahim, ya kwashe wutan nan ta Annabi Ibrahim wa ma haulaha min al-ard, da abin da ke kewaye da ita na ƙasa, wal jibal, ya ma hada hadda duwatsu, wa yulqiha fil mashriqi aw al maghribi, ya jefar da su can mahudar rana ko mahadar rana, la fa'ala, da ya aikata haka. Walau amarahu an yada Ibrahim fi makanin ba'idin anhum la fa'al, da Allah ya mai umarni ya ɗauke Annabi Ibrahim kamin ya isa zuwa ga wutai, ya wato aza shi a wani waje wanda yake nesa da su, da ya aikata haka. Walau amarahu an yarfa'ahu ila sama'i la fa'ala, da ya mai umarni ya ɗaukaka shi zuwa sama, da yayi. Wa hadha, wannan haka, rajulun ghaniyyin lahu malun kathirun, kawar mutum ne mawadaci yana da dukiya mai tarin yawa. Yara rajulan muhtajan, sai ya ga wani mutum mabukaci, fa ya'ridu alaihi an yuqridahu, sai ya bujuro mai da ya bashi rance, aw ya habahu shay'an yaqdi bihi hajatahu, ko kuma ya bashi kyautar wani abu wanda zai biya buƙatar shi. Fa ya aba zalika ar-rajul muhtaj, sai wannan mabukaci ya ki an ya akhudha, ya ce ba zai karɓa ba. Wa yasbiru, ya ce haƙuri zai ila an ya'tiyahu Allahu bi rizqin, sai lokacin da Allah ya kawo mai arziki, la minnata fihi li ahadin, arzikin da babu wani wanda zai mashi gori cikin shi. Fa aina hadha min istighathatil ibada wa shirk law kanu yafqahun? Yace to ina wannan zance, ina neman agaji irin wanda ake na shirka, inda dai suna da fahimta. Babu haɗi tsakaninsu. Wal nakhtim al kalama insha Allah ta'ala bi mas'alatin azimatin muhimmatin jiddan tufhamu mimma taqaddam. Yace murihi maganar mu insha Allah ta'ala da wata mas'ala mai girma mai muhimmanci sosai wadda za a fahimce ta ne cikin duk abubuwan da suka gabata. Walakin nufridu lahal kalama, sai dai za mu wato kaɗaita ta da zance, li azami sha'aniha, saboda girman sha'aninta, wa li kasaratil ghalat fiha, kuma saboda yawan kuskure da ake akanta. Fa naqulu, sai mu ce, la khilafa anna at-tauhid la budda an yakuna bil qalbi wal lisani wal amal. Babu saɓani game da cewa tauhidi lalle ne ya kasance da zuciya da harshe da aiki. Fa in ikhtalla shay'un min hadha lam yakun ar-rajul musliman. Idan wani abu ya samu baraka daga cikin wa'annan, to mutum ba musulmi ba ne. Fa in Arafa at-tauhida wa lam ya'mal bihi fa huwa kafirun mu'anid. Idan mutum ya san tauhidi amma baya aiki da shi, to kafiri ne mai taurin kai. Ka kufri fir'auna, kamar irin kafircin fir'auna, wa iblisa da iblisu, wa amsalihima, da ire-irensu. Ka aza shaidan bai san Allah ba, ya san Allah ko bai san shi ba? In ka ce shaidan ya yarda, ya ce akwai a shaidan, a zuciyar shaidan wa ya halicci sama? Allah. Wa ya halicci ƙasa? Shaidan ya san wannan, ya ma jima da wuce sanin wannan. Shi duk ma abin da kai baka sani ba ya wuce sanin shi. Don haka ya san Allah kuma ya yarda akwai Allah, amma taurin kai ne yasa yake saba mashi ko? Haka ma fir'auna, wajahadu biha wastaiqanataha anfusuhum. Fir'auna a zuciyan shi ya san Annabi Musa dan aiken Allah ne da gaske, ya sani, amma girman kai da taurin kai yasa ya ki karɓa. Don haka kenan kaga kai ma yanzu idan ya zama ka san Allah, ka yarda da shi, kuma ka yarda da matsayin shi da wato sifofin shi duka, amma kai dai kana ganin babu wanda ya isa ya saka ka daina roƙon kaburburan waliyai, ko ka daina zuwa can kana goho kana neman agajin su, ko kuma ka ɗora roƙon su irin roƙon da ake ma Allah. To wannan fa matsala ce mai girma. Wa hadha yaghlatu fihi kathirun minan nas, ya ce wannan da yawa daga cikin mutane suna kuskure, yaquluna hadha haqqun wa nahnu nafhamu hadha, suna cewa eh wannan gaskiya ne kuma mun fahimci wannan, wa nashhadu annahu alhaq, muna shaida gaskiya ne, walakinna la naqdiru an naf'alahu, sai dai mu ba mu da ikon aikata shi, ba mu iya. Wala yajuzu inda ahli baladina illa man wafaqahum, su mutanen garinmu in baka yi irin abin da suke ba ba kasha. Wa ghairu zalika min al'azar, da wani wannan daga cikin uzurrurruka. Walam yadri miskin, ya ce wannan miskini bai sani ba, anna ghaliba a'immatul kufri, cewa mahi yawan jagororin kafirci ya arifuna alhaqa, su ma sun san gaskiya, walam yatrukuhu, ba komai yasa suka bar gaskiyar ba illa li shay'in min al'azari, sai saboda wani abu na uzurori, kuma uzurrurruka ne suke kawowa. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila, sun musanya ayoyin Allah da kuɗi ‘yan kaɗan. Shin wanda ya yarda ya karɓi kuɗi ya ɓata ayoyin Allah ko ya wulaƙantar da su, kana ganin bai san gaskiyar ba? Ya sani.
Duk malamin da zai iya ɓata ayoyi ko ya amfani da su wajen shiddabaru, kai a fahimtar ka kamar bai san Allah ba ne wannan malamin, ko bai san muhimmancin ayoyin ba, ya sani, amma shi uzurin shi tunda yana da buƙata. Kai akwai ma wanda suke cewa wa takunu min ba'dihi qauman salihin, kawai zai aikata saban Allah ya ce ba matsala, kawai a dan taba, wa takunu min ba'dihi qauman salihin, haka suke cewa. To kawai kenan wanda yake yana sane amma wani dan uzuri ne yake amfani da shi ya ba shi damar ya saba ma Allah. Wa ghairu zalika min al-ayat, da wannan na ayoyi, ka kaulihi, kamar faɗin Allah, ya arifunahu kama ya'rifuna abna'ahu. Yana zancen Yahudawa ko? Allah ce Yahudawa sun san annabi kamar yadda suka san ƴaƴansu. Yanda ɗanka duk inda ya shiga bai bace ma, to haka babu yanda za a ce ba su gano ba annabi, sun gano shi. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Fa in amila bit tauhidi amalan zahiran wa huwa la yafhamu, idan yayi aiki da tauhidi aiki na zahiri amma bai fahimci tauhidin ba, aw la ya'taqiduhu bi qalbihi, ko kuma bai kudirce shi ba da zuciyar shi, fa huwa munafiqun, to wannan munafiki ne. Wa huwa sharrun min al-kafir al-khalis, yahi sharri akan kafiri tsantsa. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah maɗaukaki, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, lalle munafikai suna cikin kwazazzabe na ƙasa a cikin wuta. Wa hadhihi al-mas'ala kabira, wannan mas'ala babba ce, wa tawila, mai tsayi ce, ta tabayyana laka idza ta'ammaltaha fi alsinatin nas, za ta bayyanuwa a gare ka idan ka lura da ita a harshenan mutane. Tara man ya'rifu al-haqq, zaka ga wanda ya san gaskiya, wa yatruku al-amala bihi, amma zai daina aiki da gaskiyar, li khawfi naqs dunya, don tsoron tawayar duniya, au jahin, ko wani matsayi, au mudaratin li ahadin, ko kuma domin kara ga wani. Wa tara man ya'malu bihi zahiran la batinan, kuma za ka ga wanda yake aiki da shi a zahiri banda baɗi. Fa idza sa'altahu amma ya'taqiduhu bi qalbihi, idan ka tambaye shi game da abin da yake kudircewa a zuciyar shi, fa idza huwa la ya'rifu, sai gashi bai ma san me yake kudiri. Walakin alayka bi fahmi ayatayn min kitabillah, sai dai ka lazimci fahimtar ayoyi bi a littafin Allah. Ulahu ma, ta farkon su, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, kar ku kawo uzuri, hakika kun kafirta bayan imaninku. Fa idza tahaqqaqta anna ba'd as-sahaba alladhina ghazaw ar-ruma, idan ka tabbatar da cewa wasu daga cikin sahabbai, to ka gane ya ce musu sahabbai ne tajawuzan, amma kamata ya zama anna ba'd al-munafiqina go, wasu daga cikin munafikai, allazina ghazaw ruma ma'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yakaci Rumawa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafaru, sun kafirce, bi sababi kalimatin qaluha, saboda wata kalma da suka faɗe ta, ala wajhil mazahi wal la'ib, akan huska na wargi da zolaya. Ta bayyana laka anna alladhi yatakallamu bil kufr, zai bayyana gare ka cewa mutumin da yake furta kafirci, aw ya'malu bihi, ko yake aikata kafirci, khawfan min naqsi malin, saboda tsoron kar dukiyar shi ta tawaya, aw jahil, ko matsayin shi rage, aw mudaratin li ahadin, ko kuma domin kara ga wani mutum, a'zam, wannan yafi girma, mimman ya takallama bi kalmatin yamzahu biha, sama ga wanda zai faɗi kalma wanda shi wasa ce yake. Kaga in kai saboda kariyar dukiya ko kariyar matsayi ko yi ma wani mutum kara, to wannan naka ya himumi akan wanda shi yayi akan wasa ko. Wal ayatu thaniya, aya ta biyu, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, man kafara billahi min ba'di imani, duk wanda ya kafirce ma Allah bayan imanin shi, illa man ukriha, sai dai wanda aka cilasta shi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kuma alhali zuciyar shi tana nutse da imani. Walakin man sharaha bil kufri sadaran fa alaihim ghadabun min Allah, sai dai wanda ya yalwace ƙirjin shi da kafirci, to wannan akwai hushin Allah a kansu, walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Zalika, Allah yayi masu wannan hukunci, bi annahum mustahabbul hayatad dunya ala al akhirah, domin su sun hihita rayuwar duniya akan lahira. Falam ya'zurillahu min ha'ula'i illa man ukriha, Allah bai yi wa wani uzuri ba daga cikin waɗannan sai kawai wanda tilasta shi ne akai. Ma'a kauni qalbihi mutma'innan bil iman, tare da kasantuwar zuciyar shi tana nutsa da imani. Wa amma ghairu hadha, amma wanda ba wannan ba, faqad kafar ba'da imani, kawai ya kafurta bayan imanin shi, sawa'un fa'alahu khawfan, duk ɗaya ne ya aikata dan jin tsoro, aw mudaratan, ko kuma don yin kara, aw mashahhatan bi watanihi aw ahlihi aw ashiratihi aw malihi, ko kuma domin kin bayar da garin shi ko iyalan shi ko kuma Wato ashiratihi, famin shi, aw malihi, ko dukiyar shi, aw fa'alahu ala wajhi al-mazah, ko yayi akan fuska na wasa, aw li ghairi zalika min al-aghrad illa al-mukrah, ko kuma wani wannan daga cikin manuhohi sai dai kawai wanda aka cilasta. Fal ayatu tadullu ala hadha min jihatayn. To aya tana nuni akan wannan ta wato bangarori guda biyu. To amma cikin maganar nan da malam ya ambata, kaga ya kawo zancen tsoro ko? To tsoron nan malamai sun yi sharhi cewa idan tsoro ya kai wani mataki yana iya cilasta mutum ya yi abin da ba bai kudirce ba. Kenan ya zama na mutum an tsoratar da shi, ya tsorata sai ya faɗi kalma ta kafirci, bai kafirta dalilin tsoratarwa. Kuma dalilai sun yi nuni akan haka. Da haka kenan tsoro baya ciki. Sai dai tsoron sun kasa shi kashi biyu. Akwai tsoro, akwai a tsoratar da kai tsoro wanda lalle ka shiga takurar da baka da malaba, dole sai ka yi. Akwai kuma tsoratarwa wadda ba wani abu. Yanzu kamar misali, mutum ya riƙe bulala ya ce sai ka zagi Allah. Wannan tsoratarwa ne wanda zai sa ka zagi Allah. Haka bulala ba za ta kashe ka ba, ba za ta maka wani lahani ba mai muni. Don haka wannan baya ciki. To amma idan mutum ya zo ya azama bindiga kuma kana da yaƙini ba kwankwanto halwa zai, sai ka zagi Allah, sai ka zagi Allah, wannan tsoratarwa ne. Kuma shi ma ya shiga cikin al'ikrahu ko wancan illa man ukri haƙi, ya cilasta ka ne kuma ya tsoratar da kai da abin da baka da wata mahita akan shi. To shi yasa suka ce shi cilasta wannan akwai ikrahun mulja, akwai ghairu mulja. Cilasta wanda zai sa dole dole sai kai wannan babu matsala in aka cilasta ka akan abu kai kamar ba kai ba ne a wajen Allah. Amma wanda ba zai sa ka ba kai kana da mahita ko kuma bai kai ba ya sa ka aikata abin da aka nema gare ka, to wannan na haka dai akwai tafsili a nan. Fal ayatu tadullu ala hadha min jihatayn, ya ce ayat tana nuni akan wannan ta fuska biyu. Al'ula qawlu, ta farko faɗin sa illa man ukriha, falam yastasni Allah ta'ala illa al-mukrah, Allah bai togace kowa ba sai kawai wanda aka tilasta. Wa ma'lumun anna al-insana la yukrahu illa ala al-kalami aw al-fi'l, kuma sanannen abu ne cewa mutum ba a tilasta shi sai dai akan magana ko aiki. Wa amma aqidatul qalb, amma kudiri na zuciya, fala yukrahu alaiha ahad, wannan ba a tilasta kowa akai ko. Hakinan tilasta ka yanzu an tilasta ka zagi annabi ko ka zagi Allah, haka ƙarshen shi dai da baki ko, amma a zuciya kai girman Allah yana nan daddale da zuciyarka, matsayin annabi yana nan. To don haka wannan bai tasiri. والثانية قوله تعالى, نبي فدن الله مدوككي، ذلك بأنهم مستحب الحياة الدنيا على الآخرة. فصرح أن هذا الكفر والعذاب لم يكن بسبب الاعتقاد. Allah ya bayyana cewa wannan kafirci da wannan azaba da aka masu ba saboda kudiri ba ne, awil jahili ko kuma saboda jahilci, awil bughdi lid-din ko kuma saboda kyamar addini, aw mahabbatul kufr ko kuma ƙaunar kafirci. Wa inna ma sababu, kawai dalilin shi, anna lahu fi zalika hazzan min hududid dunya, cewa zai samu wani kaso ciki daga cikin kaso na duniya, fa atharahu ala ad-din, sai ya hihita wannan kaso da zai samu akan addini. Wallahu subhanahu a'lamu, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Kenan mun gama wannan littafi na Kashifu Shubuhat, sai na gaba wanda yake shine Nawaqidu